Mun ga wulakanci ya yi yawa, suna wulakanta mu. Ruwan da za mu sha, wallahi sai dai mu je tole mu sha ruwa. Kunu sun kawo mana, sai dai mu tace saboda tsutsotsi ya yi yawa.
Wata 'yar Najeriya kenan da ta tafi neman ingantacciyar rayuwa a Algeria, sai kuma ta tarar da baƙar wahala da mummunan yanayi fiye da waɗanda ta gujewa a Najeriya.
Na tara wani abu, amma kuma sun karɓe komai, ba su bar mu da shi ba.
Nafisa 'yan Najeriya ce, 'yar asalin garin Lafiya a jihar Nasarawa, amma a halin yanzu ta shafe kusan watanni a makale a garin Agadez na ƙasar Nijar. Shekaru 2 da suka gabata da Nafisa ta zaɓi fara wannan tafiya zuwa ƙasar Algeria, ba ta yi tunanin haka rayuwarta za ta ƙare ba. Nafisa ta ce ta bar Najeriya ne bayan rasuwar mijinta domin ba ta da abin dogaro, babu taimakon iyali, kuma nauyin kula da bukatun 'ya'yanta shida ya rataya a wuyanta. Wannan ne ya tilasta mata ɗaukar hanyar yin hijira ba bisa ƙa'ida ba zuwa Algeria, tana fatan samun mafita ga halin rayuwar da suke ciki. To sai dai abin da ta tarar ya fi abin da ta gujewa.
A titin muke kwana mu da yara. Ga sanyi, ba barguna, abinci sai a hankali. Wallahi tallahi saka ga muna zaune mu da yara da bamu da abinci tun kuna sa'an da muka karya.
Dubban mata akasarin lokuta kan zaɓi su yi tafiya zuwa wasu ƙasashen da sunan neman kuɗi. Waɗannan mata sau tari ana kiransu masu zaman shahada ko wasu su ce musu takaru. Matan nan ba wai sun zaɓi yin wannan tafiya domin jin daɗin kansu ba. Wasunsu yanayin rayuwa ke sanya su cikin wannan hali.
Da su ina da cikin yaro wata 1 mai gidana da su. Gidan da muke haya ya kasance ban da kuɗin biya. Tsoho na ne yake taimaka min, lokaci dai shi ma Allah ya amshi ararai. Kai na fashe, na rasa yadda zan yi a rayuwata. Sai ake ba mu labarin Alje. Sai na shirya ni da yara. Sai na sayar da iya abin da gare ni, sai muka tafi Arlit. Da muka tafi Arlit, muka tsaya muka ƙara kuɗin mota, sai muka samu mota da zata kai mu Alje. Shekarar mu guda a cikin Alje. Har ga Allah, Alje ana samu, amma matsalar abun idan suka kama wurin kame ba sa barin mu da komi ba.
Jami'an tsaro sun kama ta a Algeria saboda rashin takardun zama, inda aka ƙwace duk kuɗin da ta samu. Daga nan kuma aka kai ta tare da 'ya'yanta shida da sauran mata da maza da aka kama masu zama irin na shahada, aka ajiye su a wani sansani domin mai da su gida. Saboda tsananin wahala, Nafisa ta tsere daga sansanin tare da 'ya'yanta da sauran abokanan tafiyarta. Sun yi tafiyar kimanin kilomita 80 suna fama da yunwa, gajiya da fargaba kafin daga bisani su sami isa birnin Agadas.
Ɗaiɗai ɗaiɗai, mun yi wata 9 a ciki. Mun ga wulakanci ya yi yawa, suna wulakanta mu. Ruwan da za mu sha, wallahi sai dai mu je tole mu sha ruwa. Abinci suna kawo mana abinci, abinci ba daɗi. Kunu sun kawo mana, sai dai mu tace saboda tsutsotsi ya yi yawa. Darakta yana ta wulakanta mu. Mun kai mu 50, yaran mu ba lafiya, ba sa diba mu ba. In ba mu da lafiya, mun ba mu da lafiya mun je suna faɗa mu da faɗa ne haka. Ba magani, sai mutum ya kusan mutuwa a kawo shi Arlit, yana zo Arlit ma ya mutu.
A halin yanzu, Nafisa da 'ya'yanta shida na nan makale a Agadas ba tare da matsugunni ko isasshen abinci ko hanyar komawa gida Najeriya ba.
Ina son mu dawo Najeriya. Ɗiyan mu ga sunan ba boko. Agadas ba ma yin komi, har muna zaune ne kawai. Ko da Allah sa dai su taimaka su gyara mana. Wallahi sun ki su saurare mu kwata kwata. Mu kuma yanzu muna so mu tafi din, ba kuɗin mota. Wanda ya halice mu ba wanda ke tsare da mu.
Labarin Nafisa yana haska irin halin da dubban mata 'yan Najeriya ke ciki, duk da cewa ƙa'idojin ƙasa da ƙasa na buƙatar a kula da baƙin haure cikin mutunci, musamman ma mata da yara. Rahotanni na nuna cewa ƙasashe da dama ba sa bin waɗannan ƙa'idoji, inda baƙin haure da dama da suke ƙoƙarin dawowa gida ke fuskantar matsaloli, kama daga sansanin da ake ajiye su har ma dawo da su ƙasashen da ba nasu ba. A wasu lokutan, masana na gargaɗin cewar muddin ba a magance talauci da rashin tallafawa zamantakewa da matsalar zawarawa da mata marasa gata ba, mata da dama za su ci gaba da ɗaukar haɗarin hijira ba bisa ƙa'ida ba.